Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta ce ba ta da cikakken ƙwarin gwiwa akan tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana tsakanin Ukraine da Rasha a Turkiyya. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwashe sama da sojojin gwamnatin Congo da 'yan sanda 300 daga birnin Goma da ke gabashin ƙasar. A Najeriya, shugabanni da kuma mazauna yankin Ƙauran Namoda da ke da birnin Magaji da ke jihar Zamfara sun nemi a kawo musu ɗauki sakamakon yadda 'yan bindiga ke addabar su.
Ba su ga mutanensu, ba su ga dukiyarsu, ba su ga zaman lahiyar. Fiye da kisan mutum 200 suna hannun 'yan bindiga, kuma dukansu ana neman kuɗin fansa daga gare su.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan kullum ne sai sun shiga sun yi barna a wannan garuruwa.
A jamhuriyar Nijar, lauyoyin ɗan gugurmayar nan na ƙungiyar Alternative Musa Tchangari da ke tsare a wani gidan yari tsawon watanni 6 sun yi kira ga babbar kotun ƙasar ta sauya alƙalin da ke masa shari'a.
In tabbas abin da ake zargin shi haka nan ne, bai kamata ba a kai a aje shi yau wata 6 tunda alkali ya kai ya aje bai sake kira shi ba ya saurare shi. Kowa ya san Musa Tchangari dan gwagwarmaya ne mai kare demokrasiya, mai kare hakkin dan adam.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta ce ba ta da cikakken ƙwarin gwiwa kan tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha da ake shirin yi a Turkiyya, bayan da ɓangarorin biyu suka kasa haɗuwa kamar yadda aka tsara jiya Alhamis. Za a sake yin wani yunƙuri na haɗa tawagogin biyu a yau Juma'a.
President Trump said nothing will happen until I meet Vladimir Putin.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce babu wani abu da zai faru har sai ya gana da shugaba Putin na Rasha, abin da ke nufin za a tsame shugaba Zelensky na Ukraine daga tattaunawar. Shi dai shugaban na Ukraine ya ce a shirye yake tattauna da takwaransa na Rasha, to amma bai yi imanin cewa Moscow da gaske take ta kawo ƙarshen yaƙin ba. Sakataren harkokin wajen Amurkar Marco Rubio ya ce gwamnatin shugaba Donald Trump ta damu ainin dangane da halin da ake ciki na jin ƙai a zirin Gaza, wanda jama'a suke cikin halin ƙaƙanikayi.
We're not immune or in any way insensitive to the suffering of the people of Gaza, and I know that there's
Ya ce mu ma abin ya dame mu, ba wai mun kawar da kai ba ne daga halin da al'ummar Gaza suke ciki. Akwai shirin da ake da shi a ƙasa na fara shigar da kayan jin ƙai zuwa ga jama'a. Yana magana ne yayin da Isra'ila ta kashe akalla Falasɗinawa 114 a sabbin hare-haren da ta kai zirin. Duk da cewa yawancin waɗanda abin ya shafa mata ne da yara ƙanana a sansanonin 'yan gudun hijira, to amma Isra'ila ta dage cewa hare-haren sun ritsa da mayaƙan Hamas ne. 'Yan sanda a Colombia sun kama babban wanda ake zargi da yin garkuwa da kuma kisan wasu ma'aikata 13 a wani wurin haƙar ma'adanai a makwabciyar ƙasar Peru. An tsare Miguel Rodriguez Diaz a Medellin a wani samaman haɗin gwiwa. A farkon wannan watan ne aka gano gawarwakin jami'an tsaron 13 a wurin haƙar ma'adanan da ke Pataz. Hukumomin ƙasar sun ce wasu gungun masu aikata laifuka ne suka kashe su, yayin da suke ƙoƙarin ƙwace zinaren da wasu masu haƙar ma'adanai suka haƙo. Kisan gillar ya ƙara fusata jama'a ƙwarai a Peru saboda gazawar gwamnati wajen shawo kan munanan laifuka. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwashe sama da sojojin gwamnatin Congo da 'yan sanda 300 daga birnin Goma da ke gabashin ƙasar. An shafe makonni 2 ana aikin. Birnin Goma ya fada hannun ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a watan Janairu bayan wani ƙazamin fada. Majiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce kusan sojoji da 'yan sanda 2,000 ne suka nemi mafaka a sansanonin dakaran wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'ar Harvard da ke Amurka ta sasanta wata babbar shari'a tsakaninta da wani ɗalibi Bayahude wanda ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar hukumomin jami'ar kan ƙin ɗaukar mataki game da ƙaruwar ƙyamar Yahudawa. Alexander Kestenbaum da kuma Harvard duka sun amince da kawo ƙarshen shari'ar, kamar yadda yake ƙunshe cikin wata sanarwar janye shari'ar. Ba a bayyana sharɗan sasantawar ba.
Harvard dai yana ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da gwamnatin Republican ta shugaba Trump ta tuso a gaba da sunan kawo ƙarshen kyamar Yahudawa da take zargin ana samu. To, iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Amurka ta ce ba ta da yaƙinin samun wani babban ci gaba a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha da aka tsara yi a Turkiyya bayan da ɓangarorin biyu suka kasa ganawa kamar yadda aka tsara jiya Alhamis. Ana sa ran sake yunkurin haɗa tawagogin ƙasashen biyu a yau Juma'a domin tattaunawar. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ya bayyana matsayar ta Amurka akan wannan gana ta tawagar abokan gabar biyu, Ukraine da Rasha, ganawa da ke zaman ta farko ta gaba da gaba tun 2022 akan yaƙin da suke yi, ya ce ba sa sa ran za a samu wani ci gaba har sai shugaba Trump ya gana keke da keke da takwaransa na Rasha Vladimir Putin domin sanin niyyar shugaban na Rasha. Shi dai shugaba Zelensky na Ukraine ya ce a shirye yake ya zauna tare da Mr. Putin su tattauna, to amma ya ce bai yadda cewa Moscow ta ɗauki wannan magana da muhimmanci ba, ganin tawagar da Rasha ta tura tattaunawar karama ce. Yana magana ne kuwa bayan gana da shugaba Erdogan na Turkiyya mai karɓar bakuncin tattaunawar.
The priority is peace. The priority is ceasefire.
Ya ce, babban abin mai da hankali shine zaman lafiya, babban abin mai da hankali shine dakatar da buɗe wuta, babban abin mai da hankali shine kasancewa a nan yau. Abin da yasa nake nan kenan, shi yasa nake ta jaddada muhimmancin babban wakilcin tawagarmu. Dole ne mu yi abin da ya wajaba mu yi, wannan shine kawai.
You know? That's it.
A jiya Alhamis ne aka shirya tawagar Turkiyya da ta Amurka da Ukraine da kuma ta Rasha za su gana a Santambul, to amma har zuwa jiya da daddare ba kai ga tsara lokacin da za su yi ganawar ba. Shugaba Putin da ya gabatar da shawarar yin tattaunawa ta gaba da gaba ne, inda ya sa ranar 15 ga watan Mayun, wato jiya Alhamis, sakamakon kiraye-kiraye na shugabannin Turai da kuma kiran Ukraine na tsagaita buɗe wuta tsawon kwana 30 ba tare da wani sharaɗi ba. To amma sai a jiya Alhamis fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta ce shugaban ƙasar baya daga cikin tawagarta da za ta halarci zaman tattaunawar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To, daga rikici a Ukraine sai na wani rikicin amma na 'yan bindiga a Najeriya, inda shugabanni da kuma mazauna yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji sun nemi a kawo musu ɗauki sakamakon yadda 'yan bindiga suka addabe su. Mazauna yankin da ke jihar Zamfara sun ce kusan kullum sai 'yan bindiga sun kai hari tare da satar mutane da ƙona gidaje, lamarin da ya tilasta wa mutane da dama yin gudun hijira. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Al'ummar yankin na Ƙauran Namoda da kuma Birnin Magaji sun ce suna cikin tashin hankali sakamakon hare-haren na 'yan bindiga. Honorable Aminu Sani Jaji ɗan majalisar tarayya ne da ke wakiltar yankin, ya ce kusan mutum 200 'yan bindigar ke garkuwa da su yanzu haka.
Abin ya taso kamar wani zangai, abin na ta daɗa ruruwa a yanki kawai guda. Za a ga cewa akwai garuruwan da halin da aka ciki cikin 'yan kwanakin nan, irin Madira da yau, Kungurki, Magizawa, Gabaki, Kuriya, a halin yanzu suna cikin wani tashin hankali, ba su ga mutanensu, ba su ga dukiyarsu, ba su ga zaman lahiyar, wanda haka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Cewa idan za ka haɗa ƙididdiga fiye da kisan mutum 200 suna hannun 'yan bindiga, kuma dukansu ana neman kuɗin fansa daga gare su.
Mutanen garin Madira a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda sun ce ko a ranar Talata 'yan bindiga sun kai hari inda suka saci mutane da ƙona gidaje.
Yankin Ƙauran Namoda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun je garin Madira sun kokona gidajen mutane, sun kashe mutane, kuma sun ɗibi wasu ma sun tafi da su. A ranar wayewan garin Talatan, a ranar ma ba a gama zaman makokin mutum biyu da suka kashe ba. Kusan kullum ne sai sun shiga sun yi barna a wannan garuruwa.
Wani mazauni yankin ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutum kusan 40 a harin da suka kai.
To wallahi tallahi hare-haren nan babba ne, don wallahi abin da aka muna nufin sun hito daga ko ina ɗan take yayo gayya cikin yankin ƙaura yamma, ko ina sun yi nufin sun ka zo kawai kwacin sun kawar muna da wannan babban haji. Kamar mutum yanzu dai a halin yanzu mutum 39 a can wurin, da mata da yara da wasu maza. Mu muna kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara da Najeriya don Allah su kai mana ɗauki saboda muna cikin halin laha'ula.
Dan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin, Honorable Sani Jaji, ya bayyana girman satar mutane har ta kai 'yan bindigar na ciyar da karnukansu naman mutanen da suka kama.
Kwanakin baya da suka wuce aka samu irin wannan abun kai irin ya da rashin imanin da rashin tausayin da rashin gata da mutane suke fama da shi. Wanda na bada misali cewa akwai bayanin da aka ba mu cewa wata mata tana da ciki, aka kama ta aka je da ita kuma a wurinsu ta haihu, kuma ta haihu ta haihi yare guda biyu, shine aka su yan bindigar aka ce sun jiha ma karnukan su abin da ta haihuwa.
Dan majalisar ya ce akwai buƙatar sauya salon yaƙi da 'yan bindigar domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi al'umma.
Ai tun da akwai jami'an tsaro, illa dai ya kamata ce dukkan su jami'an tsaron, wala Allah ko na ɗan sanda ko na soja ko ɗan sandan farin kaya ko ma dai wani iri, sai sun yarda sun yi aiki tare. In soja ne da sojan sama da kowa, sai an haɗu aiki tare lokaci guda a fuskaci wannan matsalar. Yanzu ana magana lokacin damina tana zuwa, mutane suna son su je gonakinsu su gyara domin yin noma. To in ya zan cewa ba a iya samu wannan daman ba, kamar kana cewa matsalar ta tsaro ta ƙara ta'azzara.
Yankin na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji na makwabtaka ne da Zurmi da kuma Shinkafi a jihar Zamfara da 'yan bindiga suka addaba, waɗanda kuma ke makwabtaka da Isa a jihar Sokoto da Bello Turji ya tarwatsa wasu al'ummar yankin. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To game da wannan matsala ta tsaro da ke ci gaba da ciwo al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu. Yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai hari Gajiram, ba samu sun yi nasara ba. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da su drone, jiragen mara matuƙa. Jami'an sojan da muke da shi a Najeriya bata wadata ba.
Ina kuke tunanin matsalar take? Ta yaya kuma gwamnati za ta shawo kan lamarin? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To daga batun mutuwar mutane sakamakon hare-haren ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a Najeriya sai wani batun na mutuwar mutane amma sakamakon cututtuka duka dai a Najeriya. Inda hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ke bayyana cewa zazzaɓin lasa ya yi sanadin mutuwar mutum 138 daga farkon shekarar da muke ciki kawo yanzu. NCDC ɗin ta ce adadin waɗanda ke mutuwar ya ƙaru da kashi 19.3 idan aka kwatanta da kashi 18 da ake samu a shekarar wato da aka samu a shekara ta 2024. Tuni dai masana harkokin lafiya a Najeriya suka yi kira ga hukumomin gwamnati a matakan tarayya da na jihohi su tashi haikan wajen wayar da kan mutane akan cutar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rahoton hukumar ta yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya da ta fitar a baya-bayan nan ta ce kimanin mutum 717 ne dai aka tabbatar da sun kamu da cutar a tsawon makonni 18 a jihohin Ondo da Edo da Bauchi da kuma Benue. NCDC ɗin dai ta ce yayin da aka samu raguwar adadin waɗanda suka kamu da cutar a makon da ya gabata daga mutum 11 zuwa 10, ta ce adadin waɗanda suke mutuwa sakamakon cutar ta lasa abin damuwa ne matuƙa. Hukumar ta NCDC ɗin dai ta ce kashi 71 cikin 100 na adadin waɗanda suka kamu da cutar da aka tabbatar sun fito ne daga jihar Ondo, yayin da kuma kashi 30 suka fito daga jihar Bauchi, sai kashi 25 daga Taraba, yayin da kuma kaso 16 ke nuni da cewar akwai sauran yankuna da aka fi fama da zazzaɓin na lasa da ke buƙatar tallafin gaggawa. Dr. Aliyu Muhammad Maigoro ƙwararren likita ne mai kula da lafiyar al'umma da ke asibitin koyarwa da ke Azare a jihar Bauchi. Ya yi ƙarin bayani kan dalilin da ya sa aka samu ƙaruwar adadin waɗanda ke kamuwa da cutar da kuma waɗanda suka mutum.
Duk dai abin da ya shafi na wajen kula da tsafta da kuma kona daji da ake yi da kuma barin abinci abu. Idan mutane ba za su ci gaba da kiwon lafiya, su kula da lafiyansu ba, su rage cin wannan beraye da dabbobi na daji.
wanda suke tattare da wannan ƙwayar cutar suke yaɗa ta tsakanin jama'a na wajen kula da tsafta. Yanzu misali, ka je ka bar abinci a buɗe, ko ɗumame ne za a yi da safe an bar shi ba a rufe da kyau ba, buhu na abinci an bar shi a ɓoye. To idan ya zo ya ɗauki wannan ƙwayar cutar ya yi fitsari a ciki ko ya yi kashi, to kaga yana da illa. Sannan akwai mutane masu zuwa cikin daji su yi farautan ɓeraye da gafiya da wasu namomin daji. To idan aka yi rashin sa'a sun je sun yi farauta da wannan ɓera wanda yake tattare da wannan ƙwayar cuta na lasa, to kaga zai yaɗa tsakanin mutane kenan.
Kamar wani matakai ya kamata a bi daga ɓangaren al'umma da kuma ita kanta hukumomi domin daƙile lamarin?
Matakai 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 hawa hawa ne wanda zai sa mutum ya kare kansa daga kamuwa da cuta. Na farko dai dole a faɗakar da jama'a yadda cutar nan take yaɗuwa da alamominta, yadda daga sun gani za su hanzarta su je asibiti ko kuma su ma kare kansu tun kafin cutan. Bayan hakan nan, idan cutar nan aka ce ta kama mutum, so mataki na farko shine ya sauri ya je asibiti a ɗauki sample ɗinsa a gwada a bashi magani kada ya kama masa na ƙasa. To sa'an nan a cikin matakai kuma ita gwamnati tana da wannan kwamiti na Rapid Response Team, kwamitin karta kwana. A sake reactivating wannan kwamiti ɗin, a sake farfado da shi in misali ba sa mitin, wanda na tabbatar suna yi. To matsalar shine ko da kwamitin nan suna aiki, dan ba a shiga community an ji an samu mutanen nan an faɗakar da su illan da yake tattare da wannan cutar ba, to wallahi na faɗa ma ana gaba ne ana baya.
Ita ma dai hukumar ta NCDC ɗin ta yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da kula da lafiyar jiki da ta muhalli, sannan su hanzarta sanar da dukkan wasu alamu na cutar, tare kuma da kaucewa barin tarkace da ka iya zama matattarar dangin ɓera da sauran dabbobi da ke yaɗa cutar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas ta bayyana shirin bullo da hanyoyin biyan kuɗin haya wanda zai zo da wani tsari mai sauƙi. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda lauyoyin mai fafutukar nan kuma shugaban ƙungiyar Alternative Musa Tchangari da ke tsare a gidan yari da ke Filinge watanni 6 kenan sun yi kira ga babbar kotun ƙasar ta miƙa takardun shari'arsa ga wani alkali na daban. Lauyoyin dai sun yi wannan kiran ne cikin wata wasiƙa da suka miƙa wa babbar kotun ƙasar da ke birnin Yamai saboda ganin yadda shari'ar tasa ke jan ƙafa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan kira da nema da lauyoyin suka yi ya biyo bayan da jagoran ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens a Niger, Musa Tchangari, ya shafe kusan watanni 6 a gidan wakafi. Malam Mamman Kaka Tuda, ɗaya daga cikin na hannun dama Musa Tchangari, ya muni ƙarin bayani game da abin da wannan wasiƙa da lauyoyin na Musa Tchangari suka aje a babban kotun ta birnin Yamai.
A takardar nan na sanarwa, abun da ya kumsa shine su a nasu gani lauyoyin bai yiwuwa a ce kaman wanda kowa ya san Musa Tchangari dan gwagwarmaya ne mai kare demokrasiya, mai kare hakkin dan adam sauransu, sai a tunkume shi ana zargin shi abubuwa da yawa, yana alaka da ta'addanci, yana alaka da harkar yan ta'adda da wane abubuwa wajen kusan biyar ake zargin shi. Cewa suka yi in tabbas abin da ake zargin shi haka nan ne, bai kamata ba a kai a aje shi yau wata 6 tunda alkali ya kai ya aje bai sake kira shi ba ya saurare shi. Shi yasa a nasu gani da suka yi nazari suka ce suka rubuta, suka hudo wannan sanarwa, suka rubuta ba shugaban tribunal, kewa shugaban na babban shari'a na tribunal de grand instance na Nyame, suka ce mushi su ba su yarda ba president kin ya huddo wannan takardar Malam Musa Tchangari a hannun wannan ya mika ma wani wanda zai sa abu shari'a ya ci gaba. Tunda a nasu gani bai kamata ba ka ɗauka mutum ka kai ka aje shi wata 6 baka saurare shi ba, baka nemi ka san menene abin da yake ciki ba. Shine abin da ya kumsa.
Wannan kamu da ci gaba da tsare Musa Tchangari tun a farko ya kawo rarrabuwar kanu a cikin ƙungiyoyin gwagwarmaya na fararen hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Hausa na ɗaya daga cikin harsuna 59 da suke sanannu a jerin harsunan da ake amfani da su a Burkina Faso. Wannan shi ne ya sa harshen samun rijista a cikin kundin hukumar kula da harsuna ta ƙasar shekaru 5 da suka gabata. Sakamakon samun wannan damar ne ya sa Hausawa 'yan asalin Burkina Faso suka dukufa wurin yaɗa harshen ta hanyar kwaɗaitawa waɗanda ba Hausawa ba harshen.
Ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira Makaranta. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Wagadugu.
Al'ummar Hausawan Burkina Faso ta yi amfani da damar da ta samu daga hukumomin ƙasa domin daɗa gina kujerarta na zama a ƙasar ta hanyar yaɗa harshe da al'adun da aka san Bahaushe yake da ita. Malam Abdulrahman na Garba shine shugaba mai kula da sashen harshen Hausa a hukumar kula da harsuna ta ƙasa a Burkina Faso. Ya yi bayani game da abin da suka mai da hankali a kai.
To, ayyukanta ita hukumar Hausa su ne kamar duk dai bincike akan abun da ya shafi harshen Hausa, nazarin Hausa da kuma kare al'adun Hausa da kuma ita ƙimar al'ummar da kanta. Kun ga dai a taƙaice irin manyan ayyukan da hukumar Hausa take gudanarwa.
Bayan hukumar harshen Hausa ta samu kafuwa, wasu irin abubuwa ne ta samu ta aiwatar ga al'ummar Hausawar ƙasar Burkina?
Na farko akwai wannan horon ɗalibai da ta yi, wanda har aka yaye wa'annan ɗalibai wanda suka iya karatu, su rubuta da Hausa, ƙa'idodin rubutun Hausa da duk wasu maudu'ai da suka shafi dai harshe da al'adun Hausa. Na biyu kuma akwai horon malamai da muka yi a shekara 2023, horon malamai waɗanda su kuma daga baya za su dinga koyar da karatun Hausa a duk faɗin ƙasar Burkina Faso. Na uku shine wannan babban taro da muka gudanar dai kwanan nan, inuwar harshen Hausa ta ƙasa da ƙasa.
Ɗaya daga cikin abin da ƙungiyar makaranta ta Hausawan Burkina Faso ta fi mai da hankali a kai shine shirya bitar koyarwa da wayarwa Hausawa matasa kai da duk wasu masu buƙatar inganta Hausarsu da al'adarsu. Falalu Abdullahi na ɗaya daga cikin masu ba da horo ƙarƙashin ƙungiyar makaranta.
Hukumar Hausa ta ƙasar Burkina Faso da ƙungiyar Association Makaranta, daman ɗaya daga cikin manufofinsu shine karantarwa, wato yaƙi da jahilci. Karantarwa kuma musamman akan harshen Hausa, abin da ya shafi adabin Hausa, wato abin da ya shafi kuma tarihin Malam Bahaushe dai baki ɗaya.
A ina kuka samo ɗalibai ko kuma waɗanda kuka horar a adabin Hausa da rayuwar Bahaushe?
To masha Allah, kamar yadda kuka sani a nan Burkina Faso akwai Hausawa, ainihin 'yan ƙasar Burkina Faso. Akwai kuma wato masoya waɗanda dama kun san da harshen Hausa yake. Yana da farin jini a duk inda ka tsinci Malam Bahaushe zaka ga wani wanda yake ba Bahaushen ba amma yana ƙaunar Hausa da kuma harshen Hausa. To ɗaliban dai kashi biyu ne. Na farko shine Hausawanmu na ƙasar Burkina Faso, su ne ake koyawa karatu, da kuma duk wani wanda yake ƙaunar koyon wannan harshen na Hausa.
Me kuka so ku cimma a ƙarshen wannan horon kuke ba wa ɗalibai?
Na ji daɗin wannan tambayar saboda manufofin dai sun tattaru ne kamar haka. Da farko kun san a Hausawa so da yawa za ka tsinci mutum ko ba ma harshen Hausa kawai ba, yana yarensa amma ba zai iya rubutu ba misali, ko ba zai iya sanin menene ainihin kalma, ya za a haɗa kalma da sauransu. To farkon manufar kenan shine Hausawanmu su koyi rubutu da kuma sanin duk wani abun da ya shafi wasu abubuwa da suka danganci Hausa.
A yanzu dai babu sabbin 'yan koyo a ƙasa, amma kuma ƙungiyar makaranta na kan shirye-shirye na sake ba da horo ga wasu mabukata na daban a bana, bayan gwamman da take dinga yayewa a kowane aji idan ta buɗe. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Waga a ƙasar Burkina.
Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin jihar Legas ta bayyana shirin bullo da hanyoyin biyan kuɗin haya wanda zai zo da wani tsari mai sauƙi wanda kuma zai baiwa masu karɓar haya damar biya a kowane wata ko watanni 3. Wannan da yana nufin rage wa masu ƙaramin ƙarfi nauyi sakamakon yadda suke fama da matsalar kuɗin haya a dunkule. Yayin da wasu ke maraba da wannan shiri, wasu kuwa na nuna damuwa ne akan ɗorewarsa da kuma tsari wato tasirinsa ga masu gidaje da kuma masu karɓar hayar. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Samar da shirin biyan gidan haya ta hanyoyi masu sauƙi da gwamnatin jihar Legas ta gabatar ya haifar da farin ciki a tsakanin mazauna jihar, waɗanda ke maraba da damar biyan kuɗin hayar gida wata-wata ko kuma cikin sulusi 4 a shekara.
Kwamishinan gidaje Marufa Akinde Fatai ya bayyana cewa gwamnati na aiki kafada da kafada da masu fada a ji, ciki har da masu gidaje, don magance matsalolin da za a iya fuskanta yayin aiwatar da sabon tsarin. Mutanen Legas na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan manufa.
Gaskiya ni na ji daɗin wannan tsarin, saboda tsarin irin kuɗin suke tsara suna ƙari duk shekara, suna ya ƙara ma kuɗin da ya lonka so huɗu ko so biyar su lonka mutum. To amma yana ce tsarin wata wata kuma wata biyu biyu ko uku, ya san irin matakin zai ɗauka sai ya yi amfani da biya.
Wasu kuma sun nuna damuwa game da yiwuwar biyan kuɗin haya na wata-wata, wanda suka nuna ana iya samun tangarɗa tsakanin masu gidaje idan har mutum ya gaza amincewa da bukatunsu. Suna masu yin la'akari da yiwuwarsa na sauƙaƙa wahalhalun biyan maɗuɗin kuɗi da masu gidajen haya ke ɗora musu. Wasu kuma na nuna shakku kan tasirin wannan manufa wajen magance matsalar tsadar haya a Legas. Tuni dai gidajen haya kamar Alhaji Sani Hadeja ya bayyana cewa harkokin biyan kuɗin haya lamari ne mai sarƙaƙiya, musamman yanayin da ake ciki na matsatsin tattalin arziki a ƙasar.
In gwamnati ta fito da hiya zaka ce ba za ka amince ba, ai dole ka amince. Amma dai tsari ne wanda ya fito wanda ba zai yiwu kowa ya yarda da shi ba. Sai gida irin baca ɗin nan, magana ta Allah. Yanzu kana da two bedroom flat, kowa ne zai iya ɗaukan wata wata ya biya.
Abin da ake zargi shine masu gidaje suna ƙara kuɗin gida da makamantansu, wanda kuma talakawa yanzu ba kowa ne ke da ƙarfin da zai iya kama gida ko kuma ɗaki ba.
Ya danganta, wani yana da adalci, wani babu. Wani shi da wannan gidan ya dogara, kuma guda ɗaya ne ko ɗaki ɗaya ne da shi ko ɗaki biyu. Ni a shekara 10 ma bana ƙara kuɗin haya.
Me za ka so ka ga lalle gwamnati ta yi domin wato wannan abun a kowane ɓangare dai a masa adalci?
Ba abu da gwamnati za ta yi, don me kuɗinka ka samo ka gina gidan nan.
Duk da sabon yunkurin da gwamnatin jihar Lagos ke dab da fara aiki da shi, mazauna jihar na ci gaba da neman amsa kan kowanne manufar za ta magance matsalar tsadar gidajen haya. Masana al'amuran gidaje sun bayyana cewa don tabbatar da nasarar wannan shiri, dole sai gwamnati ta magance matsalolin da ke tattare da bibiyar yadda za a biya kuɗin haya, yayin da mazauna jihar Lagos ke ci gaba da kokawa da ƙarancin gidaje masu sauƙin biya. Akwai kuma karuwar jama'a, wanda shi ma wani ƙalubale ne ga wadatar gidaje. An kiyasta cewa akwai mutum sama da miliyan 20 a jihar, akasari da ke zaune a cikin birnin. Alƙaluma sun nuna cewa sama da kashi 70 cikin 100 na zaune ne a gidan haya. Yayin da gwamnatin jihar ke bibiyar sarƙaƙiya da ƙa'idojin biyan hayar, abin jira a gani shine ko wannan sabon tsari da ke tafe zai samar da sauƙi ga miliyoyin 'yan Legas da ke neman gidajen haya masu sauƙi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Legas a Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni a taƙaice tare da Abdulrazak Kumo.
An wayi gari Barcelona na murnar lashe La Liga bayan doke Espanyol da ci 2-0 a jiya Alhamis da dare. Lamine Yamal ne ya zura ƙwallon farko kafin Fermin Lopez ya zura ta biyu ana dab da tashi wasan.
Sunana Bello Aliyu, a matsayina na masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi kuma na yi farin ciki da ya kasance mun ci kofin La Liga.
Yahaya Muhammad Mai Baka masu La Liga, muna mugun jin daɗi da farin ciki da annishuwa ga wannan La Liga, kuma muna burinta gaba, muna burinta baɗi baɗin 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 baɗaɗa ma muna shirinta.
Sunana Muhammad Madi, ni magoyin bayan Real Madrid ne. A gaskiya har ga Allah ban ji daɗin La Ligan da Barcelona nan suka ci ba. In Allah yadda daga wani sun gama, namu ne kawai.
Al Ittihad ta lashe babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Saudiyya bayan doke Al Raed da ci 3-1 a filin wasan King Abdullah jiya Alhamis. Ƙungiyar ta haɗa maki 77 a halin yanzu kuma ta baiwa Al Hilal wadda ke ta biyu tazarar maki 9. Wannan ne karo na 10 da take lashe kofin a tarihinta, saura kuma wasanni biyu a kammala kakar bana a Saudiyyar. Har yanzu ƙungiyoyin Premier League shida na neman gurbin zuwa gasar Champions League a kaka mai zuwa. A yunƙurinta na neman gurbin, Chelsea za ta fafata da Manchester United a yau Juma'a. Man City da Crystal Palace ba za su yi wasansu na Premier League a ƙarshen mako ba, saboda za su fafata a wasan ƙarshe na gasar FA Cup. Crystal Palace na taka rawar gani a halin yanzu yayin da bata yi rashin nasara a wasanni shida da suka gabata ba. A ɓangaren City kuwa, bata taka rawar gani ba a kakar nan idan aka kwatanta da irin nasarorin da ta saba ci a baya, amma duk da haka lashe kofin FA na iya kawo mata farin ciki. A ƙwallon tennis, Jasmine Paolini ta kai wasan ƙarshe a gasar Italian Open bayan doke Peyton Stearns a wasan dab da na ƙarshe. Ita ce 'yar Italiya ta farko da ta kai wasan ƙarshe a gasar tun bayan Sara Errani a 2014.
To a gaida Abdulrazak Kumo zai dawo a hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. Ƙarshen shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.